Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 27. Haka ta ƙyale Kulu a gurin tana share gumi har na kusan minti 5. Sannan ta kalle ta ta cewa ke share ɗakin Huriya? Ni ce Hajiya, ni nake sharewa ne mofin ko ina na saka turare. Ya yi kyau. Da ba ke bace zan ce ki karɓa ki share, saboda aikin da nake son ki fara min a yanzu shine ki shiga ɗakin Huriya, ki bincika min komai na ɗakin. Idan kika ga wata laya ko wani ƙullin magani ko wani abu na daban, ki ɗauko min shi. To Hajiya, amma sai gobe, saboda dare ne yanzu, kuma mummy ba ta son kowa ya shiga ɓangarenta idan tana nan. Ni ma ban ce ki yi yanzu ba, amma dai ki tabbatar kin samo min wani abu, kar ki zo min hannu sake. Domin ni na san akwai wani abu a ɗakin, shi yasa na ce miki ki ɗauko min. Kamar yadda na san ke kika yi sata, kuma na san gurin da kika ɓoye kuɗin. To Hajiya, wallahi zan yi. Shikenan, tashi ki tafi. To na gode Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kare ki daga duk sharri. Hajiya Kaltuma bata ji za ta iya amsa addu'ar tata ba, don haka bata amsa ba. Sai kawai ta ɗaga mata hannu. Kulu ta tashi ta fice da ƙyar zaninta da ya kwance kuma ta kasa ɗaura shi. Sai riƙe shi take a jikinta har ta sauka ƙasa. Hajiya Kaltuma bata sake fitowa ɗakin ba, sai da ta auna lokacin da ya kamata a ce Kairi ta dawo cikin gidan, sannan ta fito daga ɗakinta ta nufi ɗakin Kairi. Sai ta same ta kwance ta yi rubda ciki daban da ɗan 'yan 1000 a gefenta. Wayar ta ma a gefenta a aje. Sai da Hajiya ta gama kallon komai sannan ta zauna kusa da ita, ta kai hannu ta taɓa ta. Ke lafiya kike? Kairi ta buɗe ido. Lafiya ƙalau. Wa ya zo gurinki? Wa ya faɗa miki wani ya zo gurina? Na ga Huriya, na tambaye ta ina ta fito, ta ce min ke ta raka gurin saurayinki. Waye wannan? Kairi ba ta son yin maganar, da haka ta ce baki san shi ba. Hakan yayi, dama ba na son saninsa, domin ba na son ganin kowa a tare da ke sai Fadil. Da fara'a Hajiya Kaltuma ta faɗi hakan, tana kai hannu ta shafa bayan ‘yar tata, irin na uwa mai alfahari. Sai a lokacin Kairi ta zabura ta tashi zaune, ta kalli Hajiya Kaltume. Wani Fadil kuma Hajiya? Fadil dai, ɗan wajen Hajiya Fati, yayanki. Kairi ta lamshe ido ta buɗe alamar gajiyawa. Hajiya, ina tunanin na nuna miki tun a ranar da kika min maganan nan, cewa Fadil baya cikin tsari na. Namiji mai mata da yara uku me zan yi da shi? Hajiya Kaltuma ta juyo da ita da kyau ta fuskance ta, tana ƙoƙarin lura da ita duniya. Irinsa ai sun fi riƙon aure, balle kuma shi da muka san halinsa ciki da waje. Baki ga yadda yake zaune da matarsa ba? Sannan yaransa ai ba za ki riƙe su ba, ko da ya rabu da matan. Sannan yaron nan yana da kyau, ga kuɗi. Irinsa mata suke rububi fa. Amma ke Allah ya kawo miki shi a arha. Ko duniya yake da ita, ni baya cikin tsari na. Ba na son sa. Ina da wanda nake so. Saurayi ne matashi bai taɓa aure ba. Shi ma kuma mai kuɗi ne, ɗan masu kuɗi, da baya jin zafin kashe naira. Hajiya Kaltuma ta yi murmushi. Yaro yaro ne. Ke kai rabon da yarinta irin taki? Har akwai saurayin da zai fi Fadil a garin nan? Ke dai ki buɗe idanunki, kuma ki ba zuciyarki haɗin kai. Nan da nan zaki ji kina son sa. Kuma ki duba, ko amincin da ke tsakanina da mahaifiyarsa ai ya ci ki so shi. A karo na biyu Kairi ta rintsa ido ta buɗe da ƙarfi. Cikin ihu ta ce, Hajiya ba na son Fadil, kuma ba zan so shi ba. Baya cikin mazan da nake so, ni ina da wanda nake so. Kai da lafiyarki kuwa? Ni kike yi wa magana da ɗaga murya haka? To Hajiya kina son ki tilasta ni auren wanda bana so. Na faɗa miki bana ra'ayin Fadil. Ba a auren dole yanzu. Rai a ɓace Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye tana nuna Kairi da wayar da ke hannunta. Baki isa ba. Shi da yake namiji bai bijirewa mahaifiyarsa ba, balle ke da kike mace. Kuma duk samarin nan naki na banza ne, domin babu wanda ya nuna alama da gaske yake. Har kika gama karatunki. Kowa na ganki da shi sai ki ce min abokinki ne. Sai yanzu da na gabatar miki da wanda nake son ki aura, mutumin ƙwarai, wanda zai riƙe ki da gaske, sai ki gabatar min da wata maganar banza. To baki isa ba, dole ki bi zaɓi na. Ni na haife ki ba ke kika haife ni ba. Hu Hajiya Kaltuma ta fice daga ɗakin kamar wata walƙiya, rai a matuƙar ɓace. Kairi ta fashe da kuka. Gaba ɗaya Hajiya tana son ta rikita mata lissafi bayan wanda Adam ya mata. Kuka ta yi sosai, sannan ta shiga ban ɗaki ta yi alaula, ta fito ta gabatar da sallar isha. Tana idarwa ta nufi jakarta, ta buɗe ta ɗauko ƙwayar maganinta ta ɓalla ta jefa a baki. Sai da ta fara tauna sannan ta kora ruwan ban ɗaki, ta haɗiye ta hau gado ta kwanta. Bayan 'yan satuttuka, Huriya tana zaune riƙe da kofin ruwa tana kallon MBC 4. Namra ta fito ta zauna a kusa da ita tana murmushi. Huriya, ɗan gidanki kullum sai ya ce na gaishe ki, kuma ya ce yau zai shigo mu gaisa, Saboda an ƙi gayyatarsa gurin gasar tsere. Huriya ta ɗago kai da alamar tunani domin bata gane wa take nufi ba. Ɗan gidana kuma? Eh, Ethiopian. Oh, yaya Namura, ashe yau akwai ɗaukar wanka. Namura ta harare ta tana dariya. Me kike nufi? Yaya Namura, na ga taku ta zo ɗaya fa. Ni duk tsawon rayuwata babu wanda nake son ganin aurensa ko na ga wanda zai aura kamar ke da yayana. Shikenan kuma sai aka ce miki wani abu ne a tsakanina da shi? Ai yau idan ya zo, fita zan yi na tsare ku da ido har na gane komai. Ok, ai tare za mu fita. Dama ya ce yau sai ya ga ƙanwata da nake masa ruwa. Amma bari na faɗa miki gaskiya, babu komai a tsakaninmu fa. Gaisawa kawai muke, shi kenan. Yaya Namura, I can read your eyes fa. Shi ma alamun sun nuna akwai abu a zuciyarsa. Namura ta watsa mata ido da mamaki. Ke Huriya, yaushe kika zama haka? Wato kukunya ba kya ji, kai tsaye kike faɗar haka. Huriya ta yi dariya sosai, sannan ta matsa kusa da Namura. Ya Namura, magana Allah mutumin nan bai miki ba? Namura ta yi shiru tana murmushi. Ya yi, amma ba abin da kike tunani ba ne. Zai zama abin da nake tunani sun, yaya Namura. Daga ganin shi mutumin kirki ne. Da Allah idan ya ce na son ki, karki ce a'a. Namura ta girgiza kai tana dariya, ganin Huriya ba za ta bata da zancen ba. Ta ɗauki fulo ta rungume. Kya ji da shi ke dai. Huriya ta yi murmushi. Haka Huriya ta saka mata ido har yamma tana lura da yadda take ta shiri. Turaren ma da ta sa na musamman ne, ta feshe duk jikinta da shi sai kamshi take. Ana idar da sallah magariba kafin isha, Namura ta sako sanye da wata Egyptian abaya. Ko ina kyalli take, gashi ta sha kamshi kamar wata amarya. Kusan wannan ne karo na farko da wani ya ziyarci gidansu da sunan ganinta. Kuma shi ba ɗan makarantarsu ba, kuma ba ɗan uwanta ba. Har ta fita sai kuma ta dawo ta shiga ɗakin Huriyan da ke kwance tana karatun Ƙur'ani. Huriya, ta so mu je. Huriya ta jiyo ta kalle ta. Ya zo? Namura ta ɗaga mata kai tana murmushi, fuskar ta har annuri take. Huriya ta ajiye Ƙur'anin ta nufi hijabinta ta ɗauka ta saka. Amma yaya Namura, kin faɗa momi? Kar fa ta fito neman ki ko neman mu ba ma kusa. Ban faɗa mata ba. Daɗina da ke akwai zurfin tunani. Bari na faɗa mata sai na same ki a ƙasa. Ok. Ta juya ta fita daga ɗakin ta nufi ɗakin momi. Daga bakin ƙofar ɗakin ta tsaya ta faɗa mata tana da baƙo a waje, za ta je su gaisa. A take momi ta yanke wayar da take, fuskar ta cike da annuri. Masha Allah, haka nake son ji, a gaishe shi. Ta yi murmushi, ta yi baya ta ja mata ƙofa. Ƙasa ta sako ta samu Huriya tsaye tana jiranta. Ta kama hannunta suka fita tare. Sai da Namura ta yi rabon ido kafin ta hango shi tsaye can gurin gate ɗin gidan. La, har can ya faka? Huriya ta faɗi, ganin kamar ya tsananta ma kansa faka a nesa da apartment ɗin momi. Dan kamun su ƙaraso ya buɗe motar ya fito. Farar shadda ce a jikinsa da hula. Shi ma sai ƙamshi yake zuba irin na manyan samarin nan da ke gasan nuna ado a gurin 'yan matansu. Haka nan Namura ta samu kanta da jin kunya kallonsa har suka ƙarasa gurin. Salam. Ya amsa masa yana kallon Huriya da murmushi a fuskarsa. Finally, yau dai an fito min da ƙanwanan tare da ake ta min rowarta. Namura da Huriya suka yi dariya kusan a lokaci ɗaya. Ba rowarta nake maka ba, kai ne baka buƙaci gaisawa da ita ba. To ai tsoro nake ji, kar ki ce min na karya doka. Kuma kin san me nema, taka tsantsan yake. Haka ne. Huriya ta kalle shi ta ce, barka da dare. Hey young lady. Lafiya ƙalau. Masha Allah, yau dai na ce bari in zo in duba ki. Even though aiki yana min yawa. Amma yaya ki tana min rowaki. Kullum idan na ce ina gaishe ki ba ta ce min kina amsawa, sai dai ta ce min za ki ji. Kina ji kuwa? Huriya ta yi dariya tana kallon Namura da ke girgiza kai, tana murmushi kawai. Yadda yake da son ban dariya abin yana burge ta. Tana faɗa min kuma ina amsawa. Good. Ya faɗi yana kallon Namura. Ita ma ta kalle shi kaɗan ta ce, ka shigo ciki. No, nan ma ya isa. Kawai dai ki kawo min kujera na zauna. Huriya ta ware hannunta. Bari in je in ɗauko. No, bari in ɗauko. Kamun Huriya ta sake cewa komai ta juya ta nufi cikin gida. Huriya ta juya za ta bi bayanta sai ya kira ta. Ina za ki je? Zan taya ta ɗaukowa ne. Ba ki sanya yake ta wahala kenan ko? Ni kuwa na saba ba ta wahala kullum saboda sai na ce ina gaishe ki. Huriya ta yi murmushi ta bi bayan Namura. A tare suka ɗauko kujeru biyu, ta nufi ɓangaren da motar momi take suka aje a wurin. Yana ganin haka ya san baya buƙata a ce masa ya ƙara so ya zauna. Da haka ya cire ƙafarsa a gurin ya zauna a kujerar da Huriya ta aje masa. Namura kuma ta zauna a ɗayar.
Sannan Huriya ta koma ciki ta ɗauko musu ruwa da kofi ta ajiye a gabansu. Ke ina take kujera? Huriya na kallon Namra sai suka yi ma juna murmushi. Saboda tana da ta cewar ta faɗa za ta tsare su da ido har sai ta gano komai. Tana falo tana jira na. A sha ruwa lafiya. Ta bar shi a gurin ta wuce. Sai ya bi ta da ido har sai da ta kauce daga ganinsa. Sannan ya juya ya kalli Namra. Ƙanwarki nan tana da kirki, kuma tana da kyau. Ba zan yi ƙarya ba. Eh, haka ake yawan faɗi wai duk ta fi mu kyau. Kuma magana gaskiya ta fi mu kirki. Huriya tana da kirki sosai. Masha Allah, haka ake so. Ina take karatu? Tukunna dai bata fara jami'a ba. Me yasa? Takardunta ba su fito ba? Sun fito kuma sun yi kyau, don tana da ƙoƙari sosai. Akwai abin da abbanmu yake jira, shi yasa bai saka ta ba. Ko aure za a mata? Ta yi dariya. Mu ma da muka gama jami'a muke maganar zuwa NYSC ba a yi mana aure ba sai ita? Ita ce ƙarama fa a gidanmu yanzu. Oh, na tambaya da tsoro fa. Na ɗauka amsa ki za ta zama eh. Ta yi murmushi mai alamar tambaya. Tana da kunya, ba ta son tsayawa ma. Tana son saka glasses kuma suna mata kyau. Eh, saboda tana da ɗan matsala gani ne sai da gilashi. Wow, what? Wow. Ya juya ya kalli ɓangaren Momi kamar zai ganta a tsaye a gurin. Wow. Ya faɗa a karo na uku. Sai kika sa na ƙara santa. Gaskiya duk wanda ya sami yarinyar nan ya dace. Kuma ina tunanin ya fi kowane namiji dace. Namra ta kalle shi tana murmushin da ya zame mata kamar na dole. Magana gaskiya shine ina son ƙanwarki sosai Namra. Kuma na zo nan ne saboda na yi magana da ita. Amma na ga tana da kunya sosai. Ko tsoron mutane take? Ban dai sani ba. Namra ta sauke idonta ƙasa, zuciyarta ta fara bugawa da mugun ƙarfi. Amma sai ta daure, ta ɗora murmushi akan fuskarta. Ya miƙe tsaye nufi gurin motarsa, sai ta bi shi da kallo har ya isa ya buɗe, ya ɗauko abin da zai ɗauko ya kuma dawowa. Sai da ya kusa isowa sannan ta share hawayenta. Ba dan tana son shi ba, sai dan disappointment ɗin da ta samu. Duk wannan lokacin ta ɗauka ita yake so, ba Huriya ba. Yawan tambayar ta Huriya da yake, bai sa ta kawo a ranta son Huriyan yake ba. A gudun da ya tashi ya zauna, ya miƙa mata leda farko kamin ya miƙa mata ta biyu. Wannan naki ne, wannan kuma na young lady ne. Last time na tambaye ki number ta, kika ce ba ta da waya. Don haka na sa mata waya a ciki. Ban sani ba ko za a bata ta yi amfani da ita. Idan ma ba a bata ba, za ki iya amfani da ita. Ni dai abin da kawai nake buƙata, ta fahimci me yake tafe da ni, kuma ta tsaya ta saurare ni. Ta nan za mu samu fahimtar juna da ita kafin iyaye su shigo ciki, idan Allah ya yi. Amma ina son ta san cewa ba da wasa nake ba. So ina ganin ke za ki min wannan ƙoƙarin ki fahimtar da ita. Ta amsa mishi da kai, sannan ta miƙe tsaye riƙe da ledojin ta fara tafiya. Sai da safe? Ya faɗi. Sai ta maida masa ba tare da ta jiyo ta kalle shi ba. Sai da safe. Tunda ta sa gaba ba ta jiyo ba har ta shige falon Momi. Ta yi tsaye da ledojin a falo ba tare da ta san me ya kamata ta yi ba ko ta ce. Huriya da ke ƙoƙarin miƙewa tsaye ta amsa Momi da ke faɗa affanta yana neman ta a ɓangaren Hajiya Kaltume. Ta kalle ta ta yi murmushi irin murmushin nan na zolaya. Namra ta kasa maida mata da murmushin kuma ta kasa barin ƙofar falon da take tsaye. Momi ma da ke tsaye akan matattakala kallonta take kamar mai karantar ta. Huriya da ke sanye da hijab ɗinta ta nufi ƙofar falon ta buɗe ta fita. Ba da mata tambaya yaya ta me ke faruwa, saboda Momi tana tsaye a matattakala bene tana kallon su. Sai da ta fita daga ɓangaren Momi sannan hankalinta ya koma gurin kiran da Abba yake mata. Tana tunanin laifin me ta yi. Huriya ta juyo da sauri ta kalli baƙuwar motar da ke fake a kusa da motocin da suke ɓangaren Hajiya Kaltume. Na'am, ta amsa ba don ta ga mai kiranta ba. Sai Kairi da ta gani tsaye ɗaure da fuska, ta rungume hannayenta kamar an mata dole, ta tsaya a gurin. Fadil ya buɗe motar ya fito, ya tsaya kusa da Kairi. Huriya na ganinsa ta matsa ta gaishe shi. Barka da dare. Sannu Huriya, ya kike? Lafiya ƙalau. Dan samu mun ruwa a ciki in sha. Ta kalli Kairi kamar ta ce wani abu, sai kuma ta ji ba za ta iya ba. Ta juya ta nufi ɓangaren Hajiya Kaltume ta shiga. Babu kowa a falon, don haka ta wuce kicin kai tsaye. Ta ɗauko ruwa da kofi ta da ta miƙa masa da hannu biyu. Ruwan ya fara karɓa ya buɗe, sannan ta riƙe masa kwaf ɗin ya zuba ruwan, ya miƙa mata da ɗaya hannun, ya karɓi ruwan ya sha, ya miƙa mata empty cup. Da ma a ce ke ce, da raina ba zai ɓaci ba, kuma zuciyata ba za ta ƙi yarda ba. A ransa yake magana yana binta da kallo bayan ta isa ƙofar falon surukarsa Hajiya Kaltume. A dining ta aje kofi da robar ruwan, ta.
Nufi sama gabanta na faɗuwa, domin yanzu ta san abu ne mai wahala Afa ya kira ta akan wani abin alheri, balle kuma a ɓangaren Hajiya Kaltume. Wa ya sani ko wani sharrin suka ƙulla mata. Cikin tsoro da fargaba ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Bayan Huriya ta wuce, Fadila ya sauke ajiyar zuciya, ya kalli Kairi da ke tsaye kamar an sassaƙa ta. Ya ce, "Ni zan koma." "To a gaida gida." Ta fara tafiya, sai ya tsaye da ita. Ya buɗe mota ya ɗauko leda ya miƙa mata. "Na gode," ta furta sannan ta wuce ta gaba. Shi kuma ya shiga motarsa ya zauna. Har sai da ta shige ciki sannan yawan motar ki ya juya. Har ya isa gidan Hajiya Fati, bai daina tunanin yadda za a yi rayuwa haka da Kairu ba, tun a waje, balle kuma a ce ya aure ta. Tun ba yau ba ya lura ita ma ba ta ra'ayinsa kamar yadda baya ra'ayinta. Domin wannan ne zuwa na biyar da ya gurinta, idan suka gaisa baya sake cewa komai, ko da ya gwada ma sai ya ji baya iyawa. Ita ma kuma ba ta cewa komai. Haka za su yi ta zama kamar wasu hotuna. Bai kashe motar ba ya fita, domin ba daɗewa yake sanya a gidan ba. So kawai yake magana da hajiyarsa. One step forward a falon Hajiya Fati ya yi arba da bako da ya fito daga ɗakin ta sanye da shadda ruwan ƙasa. Kana ganin sa ka gaba ƙauye. A maimakon ya ƙarasa fitowa, sai ya juya da sauri ya koma cikin ɗakin. Fadila ya tsaye a falon yana kallon ƙofar ɗakin cikin tsananin mamaki. Sai ga Hajiya Fati ta fito, tana ganin Fadil ta saki fuska. "Ashe ma Fadil ne. Yaya malam fito, ai ɗanka ne." Fadil dai kallonta kawai yake. "Waye wannan?" "Kawunka ne na ƙauye. Zauna sai ya fito ku gaisa. Yau ya zo nan zai kwana. Yanzu haka ma zancen ka muke sai gashi ka zo. Ya malam fito mana ku gaisa da Fadil." Fadil ya zauna yana kallon ƙofar ɗakin da ya malam yake fitowa. Bai taɓa zuwa nan ba sai yau. Kakanninmu ne guda da shi, amma su a Nijar suke. Sai bana Allah ya kawo shi. Hajiya Fati ta faɗa tana ‘yan kame kame. Fadil ya motsa hannunsa, sai kuma ya miƙe tsaye ba tare da tunanin komai a ransa ba, ya ce, "Maybe da safe za mu gaisa. Ni ma gida zan je yanzu. Dama na fito gurin Kairi ne, na biyo nan, saboda akwai magana da nake so mu yi. Amma za mu yi da safe." Hajiya Fati ta kalle shi tana murmushi. "Ok, Allah ya maka albarka. Sai da safe Hajiya. Allah ya tashe mu lafiya." Ya nufi ƙofar fita ya buɗe ya fice. Sai da Hajiya ta leƙa ta ga motarsa ta bar gurin, sannan ta tashi a fusace ta shiga ɗakinta. "Haba mala, haba, na faɗa maka kwanan gidan nan ba zai yiwu ba. Ka ce dole sai an yi haka, saboda aljanin dare zai zo. Kuma na faɗa maka kar ka fita daga ɗakin nan, idan kana neman wani abun, ka faɗa min zan ɗauko maka. Saboda gudun irin haka. Kullum ɗana sai ya zo da safe ko kuma da daddare ya gaishe ni. Yanzu ba dan yana da zuciya mai kyau ba, ai sai wani tunanin ya zo masa." Malam ya yi dariya mai cike da tsoro, abinka da ba ƙauye. "Hajiya, ban san cewa ɗanki zai zo ba. Ni ma kawai na so na fita na ɗan zagaya can baya ne, akwai abubuwan da zan karanta saboda kiran rauhanai. To amma na yi ta kiranka ka fito ku gaisa baka fito ba, bayan na masa ƙarya cewa kai ɗin ɗan uwana ne." "Akwai dalilin da ya saka, amma kar ki damu. Wata rana ɗanki zai ganna har sai ya gaji da ganina." Ta yi mishi kallon rashin fahimta. "Kamar ya? Ai ba na fatan haka. Malam, bayan wannan za ku sake neman wani abu ne?" "A'a, ba za su sake neman komai ba. Yanzu ɗin ma ai shegen kwaɗayi ne da son mata irin na manyan aljanu. Kin san yadda farar mace take da ɗaukar ido ko tsohuwa ce. Balle ke kuma da ba za a ce kin yi shekarunki ba. Shi yasa kullum ake faɗa muku ku riƙa rufe jikinku amma ba kwa ji." Ta sauke ajiyar zuciya, ranta baƙin ƙira kamar an mata bishara da mutuwa. "Abubuwan sun yi yawa malam. Ba na fatan sake aikata komai bayan wannan. Tun bayan rabuwata da mijina wani abu bai sake shiga tsakanina da kowa ba, sai da ƙaddarar nan ta faɗa min. Yara ƙanana suka ci mutuncina. Duk shi ne silar wannan baƙin cikin." "Kar ki damu Hajiya, dama tundun saboda kin ɗauki lokaci ne da tuni ma an wuce gurin. Gashi har cikin ya ƙara satuttuka. Amma har yanzu ba mu makara ba. Sai dai Hajiya miki wata tambaya mana. Me yasa ba za ki aure ba? Wato a lokacin da nake zurfafa bincike a kanki, sai na hango maza da yawa da suke ƙaunaki. Kina da wannan kwarjinin na halitta." A kaikaice ta kalle shi, kallon da ya fi kama da harara. "Me ya kawo wannan maganar malam? Ina ruwanka da rayuwata ko aure na? Samun gurin har ya kai haka?" "Kar ki manta dai da malam kike magana. Kuma ina son na faɗa miki babu mai iya miki irin aikin nan da zan miki duk garin nan. Ki ga aiki kamar yankan wuƙa. Aikin yi saƙe-saƙe shi ya ɗauke ki lokaci. Da kika ga babu mafita ne kika kira ni, kika ce kin amince. Ina bibiyar duk wanda nake wa aiki, ina ganin duk halin da suke ciki. Ya rufe zancen da rufe kwalbar turare mai tsananin ƙarfi, irin mai hawa kan nan ya tashi mai aljanu.
Hajiya Fati ta miƙe tsaye daga kan gadonta, ta kalli malam da ke zaune a ƙasa, ta ce, "Malam, ina ganin kamata ya ka koma ɗakin baƙi da ke waje. Idan dare ya ƙare zan zo da kaina. Dama saboda gudun ɗana ko masu aikin gida su ganka ne, kuma yanzu na samu mafitar hakan, tunda har na yi wa ɗana ƙarya kai ɗin ɗan uwana ne." Hajiya, ai duk yadda kika ce haka za a yi. Rufin asirin naki ne ba nawa ba. Ya miƙe tsaye. Sai ki man jagora zuwa ɗakin baƙin, nema hankalina zai fi kwanciya da hakan. Ta koma ta zauna yayin da yake tsaye yana jiran ta wuce gaba ta nuna masa ɗakin. Sai da ta dafe kanta tana jin kamar ta fashe da kuka. Abin duniya dai ya ishe ta. Idan ta ce za ta bar cikin, to nuwa asirinta ne. Gashi har ya fara tasowa. Don lokacin da ta ɗauka bata mayar masa da amsarsa ba ta aminci ko akasin haka. Ƙarya dai fure take ba ta ‘ya'ya, kuma komai nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. Yanzu dai Hajiya Fati ki ƙari nuƙu-nuƙunki, ki ƙari ɓoye-ɓoyenki, ƙarshe dai asirinki ne zai tonu. Kuma wannan ganin da ɗan naki ya miki da wannan malamin, ya ƙara dulmiyar da ke, ya ƙara dagula al'amura. Saboda nan gaba ko ƙur'ani za ki haɗiya, babu wanda zai yarda cewa ‘yan fashin mutane ne suka yi miki wannan cikin. Wai, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.